Alhamdulillah. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda ƙungiyar ta AES ta dai kammala taronta na kwanaki 2 wanda dai aka yi na shugabannin ƙasashen, wanda kuma tun a wancan ranar Asabar ɗin aka yi na ministocin ƙasashen guda uku na AES ɗin, da kuma abubuwa da dama da aka ƙaddamar. Farko dai za ku je da aka ƙaddamar da rundunar soji mai ɗauke da dakaru 5,000 da kuma kafa gidan talabijin na AES, tare kuma da kafa banki na AES wanda zai taimaka gurin bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen. Sai dai kuma a wasu ɓangarori da dama mutane suna ci gaba ne da bayyana irin nasu ra'ayin akan wannan ƙudiri da kuma yiwuwar ganin an dakatar da amfani da kuɗin sefa an buga sabon kuɗi na AES. Duk da dai samar da kuɗi ba kasafai ake yi ba, dole akwai matakai da kuma hanya ta natsuwa da ilimi wanda ake bi, wanda matakan su ne za su kai ga iya samar da kuɗin ƙasa. Kuma AES ta bayyana kan cewa tana ci gaba da gudanar da shirye-shiryen haka. Sannan kuma da dai irin yadda hankalan wasu ƙasashen yamma ya yi gagarin matuƙar tashi akan irin yadda suka ga AES ke ci gaba da samun ci gaba da kuma nasarori. Sai dai kuma wasu ɓangarori kuma za ku ƙara jin irin yadda al'umma suke bayyana saɓanin ra'ayoyinsu akan tafiyar ƙungiyar ta AES. Sai dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Sannan kuma dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, za mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Shugabannin uku, Ibrahim Traore, Assimi Goita da Abdurrahman Tchiani, sun kasance a wurin taron, inda shugabannin suka amince da kafa rundunar haɗin gwiwa da yaƙi da ta'addanci, sai kuma ƙaddamar da tashar talabijin ta AES da kuma ƙaddamar da bankin raya ƙasashen yankin mai jarin sefa biliyan 500. Shugaban Mali mai masaukin baƙi Assimi Goita ya ce taron ya samu gagarumar nasara. Ya ce wannan wata dama ce domin fayyace manyan manufofinmu, musamman waɗanda suka jibanci alaƙa tsakanin ƙasashen yankin da kuma duniya. AES gungu ne da ke da masaniya a game da ƙalubalen da duniya ke ciki a yau. Saboda haka mun tattauna kan irin waɗannan batutuwa. A game da bankin raya ƙasashen yankin da suka ƙaddamar jiya, shugabannin sun ce suna fatan bankin zai fara aiki ga dangadan a cikin shekara mai kamawa. Shugaban Burkina Faso Ibrahim Traore ya ce ba gudu ba ja da baya, sai sun cimma manufofin kafa ƙungiyar. Traore ya ce AES za ta ci gaba da ginuwa kuma za ta haɓaka, amma mu sani cewa ba abu ne da ke yiwuwa a cikin gaggawa ba. Tabbas za mu yi nasara akan 'yan ta'adda, za mu kuma gina ƙasashenmu, sannan za a san da matsayinmu. An dai kafa wannan ƙungiyar ta AES ce a ranar 16 ga watan Satumban 2023, lokacin da alaƙa ta yi tsami tsakanin ƙasashen uku da soja suka kwaci mulki da kuma gungun ECOWAS mai da'awar kare dimokuraɗiyya.
Ƙungiyar AES dai bayan da suka samu nasarar ficewa daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS ko kuma mu ce CEDEAO. Tun daga nan ne dai suke ci gaba da musayan kalamai gami da masu goyon bayan ƙungiyar ta AES da kuma waɗanda ba sa goyon bayan ƙungiyar ta AES. Kama dai zuwa yanzu dai tabbas ƙungiyar AES akwai abubuwa da suka sanya a gaba na ci gaba wanda zai ƙara bunƙasa tattalin arziki da kuma ƙara tabbatar da tsaro a cikin ƙasashen guda uku, wanda kuma kan zai ƙara tabbatar da bunƙasa tattalin arziki tare kuma da kawo kwanciyar hankali, insha Allahu muna sa ran haka. Idan aka yi duba da yadda AES ɗin ta kafa rundunar mai ɗauke da sojoji 5,000 tare da basu sabbin makaman kayan aiki waɗanda suka siyo daga wasu ƙasashen ƙetare masu ƙaunar ci gaban wannan yanki nasu na AES ɗin. Sai dai kuma batun ganin an fara amfani da sababbin kuɗaɗe a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, har yanzu dai ba mu samu wani tabbaci a hukumance akan cewa an fara buga sabbin kuɗaɗen ba, amma muna samun wasu rahotanni ga makusanta gwamnatoci da kuma ƙungiyar ta AES akan cewa tabbas ƙungiyar AES tana nan tana iya bakin ƙoƙarinta domin ganin ta samar da kuɗin nata, domin wanda hakan zai ba su damar ganin sun dama ci gaban ƙasar su cikin kwanciyar hankali, domin dai bai kamata a ce har yanzu a ci gaba da amfani da kuɗin sefa ba, inda wasu ke ganin cewa matuƙar idan fa 'yancin ake so da gaske, to fa ya zama dole a samar da kuɗi na AES wanda za a dakatar da amfani da kuɗin na sefa, inda da dama suke goyon bayan ganin cewa kamata a samar da sabbin kuɗaɗe na AES. Shi Masu sauraro, kuna goyon bayan ganin an samar da sabbin kuɗaɗe na AES a cikin Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso, ko kuma a'a, kuma dai kuna goyon bayan ganin kawai a ci gaba da amfani da kuɗin na sefa, a mai da hankali a wasu ɓangarori, a ƙyale maganganun kuɗi? Sannan kuma masu sauraro, muna so da kusan cewa shi fa samar da kuɗi a ƙasa ba ƙaramin aiki ba ne, babban jan aiki ne, domin kafin ƙasa ta iya samar da kuɗaɗe akwai abubuwa da dama wanda ake duba a ƙasar, me da me da me ƙasa ta mallaka wanda ƙasashen duniya za su iya karɓan kuɗin. Wanda kuma za mu ce alhamdulillah, idan aka yi duba a ƙasashen na AES suna da abubuwa da dama wanda ƙasashen duniya ma suke buƙata. Domin ko iya Nijar idan muka duba, Nijar tana da mataki na uranium wanda ita ce dai na bakwai a kaf ilahirin duniya, wanda kuma kun san cewa uranium, matuƙar idan aka ce babu uranium a wannan duniya, to fa abubuwa da dama ba za su tafi daidai ba. Hatta wayoyin da kuke amfani da su da a hannunku akwai uranium a ciki, ana amfani da wasu sinadaran na uranium. Sannan banda irin muggan makamai da ake kerawa da makamashi na uranium. Kun ga kenan iya ƙasar ta Nijar ta cancanci kusan kaso mai tsoka a cikin ƙungiyar ta AES domin ganin sun samar da kuɗi nasu na kansu. Duk da dai abu ne mai matuƙar wahala samar da kuɗi na ƙasa kai tsaye lokaci guda, amma tabbas Nijar da Mali da Burkina Faso suna da arziki kuma sun cancanci su samar da kuɗi nasu na kansu, kamar yadda suka bayyana kan cewa suna nan suna iya bakin ƙoƙarin su domin ganin sun samar da kuɗi nasu na AES ɗin, duk da dai ba su bayyana ranakun da za su samar da wannan kuɗi ba. Sannan wannan banki da ƙungiyar AES ta kafa, ana sa ran cewa tabbas hakan zai gagarumin matuƙar ƙara taimakawa. Sai dai kuma a wasu ɓangarorin kuma akwai mutane da dama waɗanda suke bayyana irin nasu akan cewa kwata-kwata ba sa goyon bayan kafa gidan talabijin da kuma bankin raya tattalin arziki, maimakon su je su ci gaba da kula da irin matsalolin tsaro da suke addabar yankin ƙasar Mali da kuma yankin Sahel, amma sun zo suna gudanar da wasu abubuwa na daban. Masu sauraro, kun dai san cewa kowa da irin nashi ra'ayoyin, domin zaka samu ko da kuwa mutum a gida ɗaya suke, uwa ɗaya uba ɗaya, zaka samu suna da bambancin ra'ayi. Don haka kowa da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa. Bisa dai kuma masu sauraro, muke so da mu ji irin naku ra'ayoyin akan wannan taro na ƙungiyar AES da so gudanar. Shin kuna goyon bayan ƙungiyar AES da kuma duk abubuwan da suka cimma, ko kuma a'a, kuma dai kawai kuna ganin abubuwan nasu kamar ba su ba ne? Amma mun san cewa duk wanda ya san me ke yi kuma yake ƙaunar ci gaban yankin Afirka, dole zai goyi bayan irin abubuwan da ƙungiyar AES suke kaddamarwa. Ba za mu ce dai irin abubuwan da suka sa a gaba ya fi na ƙungiyar ECOWAS ba, domin kowace ƙungiya da irin nata manufar kuma da irin abubuwa da take son ta cimma. Amma fa tabbas ƙungiyar AES suna gagarumin matuƙar ƙoƙari, musamman ma ga waɗanda suke nuna kamar banki da kuma gidan talabijin. Shi gidan talabijin yana da gagarumin matuƙar taimako, domin a yanzu a wannan zamani da muke ciki ba abin da ya fi isar da sako da wuri face gidan talabijin, ma'ana gidan rediyo da kuma kafafen sada zumunta. Idan ba su da gidan talabijin, ba su da gidan rediyo, ta ya za a san da su ma a duniya? Kada ku manta fa, yanzu burin kowa a san da shi a duniya. Wannan gidan talabijin shi zai ƙara fito da tattalin arziki da kuma irin matsaloli game da irin ci gaba da nasarori da kuma hali da ƙasashen guda uku duka suke ciki da kuma suke fuskanta. Sannan wannan bankin zai ƙara taimaka gurin samun kuɗin shiga da kuma ƙara taimaka musu gurin wasu ɓangarori da dama. Idan da ce abubuwan da suke yi babu ci gaba a ciki, da wallahi hankalin Faransa kwata-kwata ba zai tashi ba. Shin kun san wani irin hali ƙasar ta Emmanuel Macron ke ciki? Sannan kun san wani irin hali ita karan kanta ƙungiyar ECOWAS ke ciki? Domin fa yanzu ECOWAS ta fara fuskantar cewa fa alamu fa ƙasashen na AES ba su da wani alamun dawowa cikin ƙungiyar tasu ta ECOWAS, duba da irin yadda su ma suka fara jagorantar abubuwa da dama. Sannan kuma har yanzu dai ECOWAS tana bibiya domin ganin Nijar da Mali da Burkina Faso sun dawo cikin ƙungiyar tasu. Shin ma sauraro, kuna goyon bayan Nijar da Mali da Burkina Faso su koma cikin tsohuwar ƙungiyar tasu ta AES, wai su koma cikin ƙungiyar tasu ta ECOWAS su bar AES, ko kuma a'a, kuna ganin kawai gwara su ci gaba da zama a cikin ƙungiyar tasu ta AES tare kuma da ci gaba da sauraron koke-koken al'ummar su? Akwai tone-tonen asiri da dama da gwamnatin Nijar take ci gaba da ƙara bankaɗowa tsakanin ta da kamfanin Orano mallakin ƙasar ta Faransa, wanda zuwa an jima kaɗan insha Allahu ta'ala za mu kawo muku wasu cikakkun rahotanni. Amma dai wannan rahotanni muna so don Allah mu ji irin naku ra'ayoyi akan irin abubuwan da AES suke samarwa. Sannan shin kuna goyon bayan ganin an AES ta samar da kuɗinta? Sannan shin kuna goyon bayan ganin AES ta koma cikin ƙungiyar ECOWAS, ko kuma a kuna ganin kwata-kwata bai kamata koma ba, ko kuma a kuna ganin kawai ya zamana a kafa ƙungiyar AES ɗin sannan su haɗa kai da ƙungiyar ECOWAS domin ci gaban tattalin arzikin Afirka, ko kuma a kuna ganin kawai gwara su ci gaba da baranta kansu da ƙungiyar ta ECOWAS ɗin?